Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri na mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da izinin Allah. Saboda wani saurayin za ka samu yana da budurwa, yana son budurwar nan tasa, amma kuma ita budurwar tasa, budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka. Tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Kai kuma ka rasa yanda za ka yi. To in har kana so budurwar nan taka ta so ka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka. Za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba, amma in dai har ka yi shi, to za ka mallake budurwarka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Yauwa, dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, albishirinka, albishirinka, albishirinka. Kuma ya zama dai cewa ka tabbata tsakaninka da Allah, budurwar nan taka kana son ta ne da aure, ba wai son wasa ba. A'a, ka tabbata son aure kake yi mata. To in sha Allah in dai har son aure kake yi wa budurwarka, idan ka yi wannan mallakar to za ka sha mamaki da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. Domin wannan sirrin, in dai kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka fa ba ta son ka. Tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja ma aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka je gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko in ka kira ta a waya ma ba za ta ɗaga kiran ba, kuma ba za ta biyo sawun kiran da ka mata ba. Ko irin ta WhatsApp haka in ka mata magana ma sai ta share ka. To in har kana so budurwar nan taka ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, in har kana so ka samu gurbin zama a cikin zuciyar da yanda za ta ji tana son ka, tana ƙaunar ka, to ka yi amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. Ko kuma a'a, kana tsaka da soyayya da budurwar taka ne, wani wanda ya fi ka kuɗi ko ya fi ka waƴansu al'amura dai gabaki ɗaya ya nuna yana son ta, sai ta karkata kan wancan, kai kuma take ta neman rabuwa da kai. To in har kana so ta dawo gare ka, yanda ba za ta iya rabuwa da kai ba, ka yi wannan sirri. Kawai abin buƙata dai ka tabbata tsakaninka da Allah son aure kake mata, ba wai so na wasa ba. Yauwa, saboda wannan in ka yi, in dai akan wai kana son ta so na wasa ne ma, in ka yi ma ba zai ma amfani ba, kar ma ka ɓata kanka lokaci. Yauwa, amma in dai ka tabbata aurenta za ka yi, ka yi wannan sirri in sha Allahu ta'ala. Yauwa, kuma wannan sirri ko da ace namiji kana da wata bazawara ma da kake so, in dai ka tabbata tsakaninka da Allah aurenta za ka yi, to ka yi wannan sirri ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirri yanda ake amfani da shi shine, idan namijin saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka.
Ko kuma namiji ne kake so za ka yi domin ka ga ka mallake wata bazawararka. To mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to sai mutum sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwalan nan, already dama za ka yi tanadin fararen kaya, ka saka fararen kaya a jikinka. Yauwa, to idan ka saka fararen kayan nan, to idan sai ka bari idan ƙarfe 1 daren nan yayi sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan za ka yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ka yi sallama za ka yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni." Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka budurwarka wance, Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunarka. Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunarka. To kullum za ka yi wuridin nasa 700,000, kullum 700,000 tsawon kwana 7. Kullum 700,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji, kaji mata guda uku, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. To wallahi za ka ga yanda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna. Za ka ga yanda za ka shiga ranta in sha Allah.